Bayan fara hangenta cikin hijabi zuwa yanzu, Fatima Mai Zogale an fara hangenta mafi yawancin lokaci da gyal a jikinta, wanda hakan ya bayyana wa al'umma da dama cewar ashe ma ba dattijuwa ba ce, ba mace ce mai yawan shekaru ba, matashiya ce. Wanda kuma ta samu nasarori mabambanta tun bayan waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi mata. Sai dai al'umma da dama masu fashin baƙi da hasashe sun bayyana mabambantan harsashensu, musamman ma kan gundarin silar fara samun ɗaukakar ta wanda yake da alaƙa da rayuwarta. Wanda tun da farko a hirar da aka yi, Fatima ta bayyana cewar ita 'yar asalin jihar Kaduna ce, haifaffiyar jihar, wanda kuma daga bisani ta yi aure a Minna, wato jihar Neja kenan. Har ta kai ga ta samu ƙaruwa ta haihu, wanda kuma daga bisani mijin da ta aura ya rasu. Wanda babban darasin da mafi yawancin mutane ba lalle ne da sun kai ga hango shi ba shine, a matsayinta na matashiya mai jini a jiki kuma wacce ta sami 'yancin kai na fita tare da zaɓar wanda take so, a matsayinta na wacce ta yi aure a baya yanzu kuma ba ta da aure, hakan bai ba ta damar ta fito ta fara yin wani abubuwa da bai kamata ba. Baya ga wannan, ta kau da kai kan girman kai ko ji da kai, duk da cewar ba girma ne ya kama ta ba kuma ba tsohuwa ce ba. Ta fita domin fara neman abin da za ta rufa wa kanta asiri, ma'ana dai abin da za ta dogara da shi ta yi rayuwa. Cikin tattaunawar da aka yi da Fatima, ta ƙara da bayyana cewar tana ta fafutukar neman aiki, ta kama ta saki ɗan abin da ya samu ta yi amfani da shi, har ta kai ga matakin an ba ta labarin fara yin aiki da wannan mai zogale da take neman 'yar aiki a babban birnin tarayyar Abuja. Inda kuma ta amince za ta yi wannan aiki bayan da suka gana da uwar ɗakin tata mai zogale, ta mata alkawarin albashin ₦15,000, idan kuma kasuwa ta warware za ta samu abin da ya fi haka. Duk da yadda take a matsayinta na matashiya kuma wacce take da 'yancin da ta yi aure ta fito, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta amince da wannan adadin kuɗi wanda ake ganin da yawan mata ba za su iya jurewa hakan ba. Haka ta dage kuma ta fara gudanar da wannan sana'a ta zogale, wanda farawarta ke da wuya cikin wannan azumin da ya gabata. Kamar yadda ta faɗa, ƙalubale na farko da ta fara fuskanta shine korarta daga wurin wannan aiki tsakaninta da wannan uwar ɗaki tata. Bayan da ta kore ta kuma, daga bisani da kanta uwar ɗakin ta kirawo wanda ta buƙaci ta dawo wurin aiki. Fatima ba ta yi girman kai ba, nan take ta amince da komawa a wannan rana da aka kiranta. Duka wannan yana nuni da irin yadda ta tattara girman kai ta ajiye shi a gefe, ta kuma manta da cewar ita matashiya ce mai jini a jiki, kuma tana da cikakken iko da 'yanci har a addinin Musulunci, har sai ta zaɓi wanda take so ta darje. Wanda kuma a hannu guda Allah ya ƙara kare ta daga sharrin wannan zamani da da yawan mata idan suka samu makamanciyar wannan dama ta irin wannan gaɓar suke faɗawa ayyukan da bai dace ba, daidai lokacin da suke jin kansu da wannan ƙuruciya. Inda baya ga wannan ta koma bakin aikin nata da yin aiki da mai zogale, ta yi tuntuɓe da wannan al'amari, wanda ta bayyana cewar mawaƙin sun je wurin ne siyan zogale, ta kuma sanya masa ido har suka fahimci cewar tana kallon sa. Suka kuma tambaye ta ba tare da wata wata ba, ta ba su amsar cewar eh, yana mata kama da wani wanda ta sani, mawaƙi Rarara, wanda kuma yana burge ta a ayyukan da yake gudanarwa na waƙoƙinsa. Wanda daga nan ne kuma sai faruwar wannan waƙa da ta kai ga ɗaukaka darajar Fatima Mai Zogale. Inda kar ku manta, a baya ta bayyana cewar ta nemi aiki a mabambantan wurare kuma ta yi su ba tare da laliban lalle sai ta samu wani wuri mai maƙudan kuɗaɗe ba, inda ta ajiye duk jin kai da girman kai a gefe guda. Ba tare da sai ta samu wasu maƙudan kuɗaɗe ba, matuƙar ta samu abin da za ta ci ta sha ta kuma rufawa kanta asiri. Sai gashi ta ci tuntuɓe da wannan alkhairi. Da yawa masana na ganin wannan wani darasi ne a dunƙule cikin rayuwar ta Fatima, cikin wannan sabon al'amari na Fatima wanda ya faru cikin al'umma. Inda yanzu haka Fatima, bayan hijabi da aka fara hangenta da shi a baya, ta fara cancaɗa ado tare da fitowa ɗas da da yawa daga cikin al'umma yanzu ne suka fara gane cewar ashe ma matashiya ce, kamar yadda idonku yake gane muku. Sai dai a naku ɓangaren, wane darasi kuka hanga a cikin wannan al'amari na Fatima? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.